A bayan Hashim da ɗan uwansa Muɗallabi da shauran ɗan uwansu baki ɗaya an je kasuwar wato Banu Ƙainuƙa'a, an haɗu da Salma. To yanzu Hashim da Muɗallabi da ‘'yan uwansa sun dawo zuwa gida, kuma sun sauka a masaukinsu. Amru ya kawo musu abinci, ya kawo musu abin sha, ya ajiye musu. To wannan ta sa sai ga Ausu da wato Khazraj da Ilyas da sauran mutanen Yasriba aka fito ana kallon Hashim, ana kallon kyansa da kwarjininsa da kamalarsa da haibarsa, wato da hasken da yake tashi a fuskar Hashim. Mutane ana mamaki, ana ta'ajib irin kyan Hashim. To daga nan fa sai wato aka fara wa Salma hassada akan cewar wannan ma'abocin kyau da kwarjini yanzu bai zo garin Yasriba don kowa ba sai dan Salma. Wannan ta sa sai aka fara wa Salma hassada. Ka san hassada ita ce saƙon farko da aka fara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙagi annabi Adam, ai a gaban mala'iku Allah ya ƙagi annabi Adam. Allah ba ɓuya ya ba ya ƙero annabi Adam ya fito da shi ba, a'a, a gaban mala'iku Allah ya halicci annabi Adam. Kai hasali ma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sa mala'iku suka ɗebo ƙasar annabi Adam, ya umarce su su ajiye ƙasar a inda Allah yake so su ajiye, suka ajiye. Allah subhanahu wa ta'ala a gaban mala'iku ya kwaɓa wannan ƙasa, a gaban mala'iku ya suranta annabi Adam. Wannan ta sa sheɗan Iblis Azazil sai ya fara hasada ga annabi Adam. Yanzu idan Allah ya fifita wannan a kanmu sai mu bi shi, yake gaya wa mala'iku. Wannan ta sa hasada ya fara wa annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ɗaga ƙadarin annabi Adam akan mala'iku. To ƙa'idar Allah, idan ka ne wa wani hassada, to za ka yi ta ganin yana ci gaba ne, kai kuma kana ƙasa. Shi yasa hassada, annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce, wato wani irin zunubi ne wanda yake cinye wato kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin kirare a daji. Haka wuta, haka hasada take cin kyawawan ayyuka. In an ce kyawawan ayyuka, kamar a ce sallah, kamar a ce azumi, kamar a ce sada zumunci, kamar a ce sadaka, ire-iren waɗannan hasada take bi take cinyewa ayyukan kyawawa wanda Allah ya karɓa, shi za ta dinga bi tana cinyewa. To wannan ta sa mutanen Yasriba sai ake wa Salma hasada, har shedan a wannan lokaci shi ma sai da ya yi wa Salma hasada. To a taƙaice in datse, wato bayan su Muɗallabi sun gama walima, sun gama cin abinci, sai Amur ya zo, aka sake gaisawa. Sai Muɗallabi ya ce, to ya Amuru, ni ina ganin wato da ainihin Salma da Hashim ya kamata su haɗu domin su ƙara fahimtar junansu. Wanda ta sa ainihin Amru ya samu Salma ya yi mata bayani. Salma ta ci ado da kayan ado irin na wannan zamani, ga ta kyakkyawa, ga shi ta ci ado, ta ɗebo ƙawayenta guda biyu suka zauna ana jiran Hashim ya shigo. Hashim ya ɗauki kayansa na alfaharinsa, ya ɗauki wato rigan nan ta annabi Ibrahim da ya gada, ya ɗauki khatimi na annabi Nuhu da ya gada. Hashim ya ɗauko takalmin annabi Shisu. Hashim ya sa kaya na alfahari na isa na girma, shi ma ya ɗauki abokansa guda biyu. Hashim suka shiga zuwa ga Salma, suka gana, suka fahimci juna. Wannan ta sa Hashim ya ɗauko alkhairi.
Ya yi wa Salma. To daga nan ba sai aka sa lokacin wato ɗaurin auren Hashim da Salma. To bayan an sa, nan da nan aka shiga sanarwa a Yasriba, Salma za ta yi aure. Wannan ta sa Larabawan birni da ƙauye aka shigo cikin birnin Madina, Yasriba kenan, aka cika. Yahudawa Banu Ƙainuka'a suka zo, Yahudawan Najarana, Yahudawan Haibara, Yahudawa na Yasriba, na birni da na ƙauye, aka shigo cikin Yasriba aka cika tab. Wanda ta sa nan da nan Amur sai ya fara walima, aka dinga shiga ana fito da kayan walima, ana an ajiyewa, ana zuzzubewa, ana walima. To shedan da ya ga irin wato halin da ake ciki na ɗaurin auren Salma, shi kuma shedan yana hassada da hasken manzan Allah alayhi salatu wasalam. Wannan ta sa Salma tana ciki da ƙawayenta tana walima, sai shedan a wannan lokacin shedan yana tashakkili, yana canza siffa, ya yi shigar ɗan adam. Wannan ta sa shedan sai ya shiga dattijo, ya ɗauko sanda tiƙis tiƙis tiƙis, ya zo zuwa ga Salma. Yana zuwa ya ce, "Ina Salma, ina Salma?" Aka ce ga Salma. Ya ce, "Salma, ina son ganin ki." Bayan sun keɓance, sai wato shaiɗan ya ce, "Ya Salma, na zo miki da wani labari. Haƙiƙa wannan mutumin da ya zo zai aure ki, haƙiƙa ma'abocin kyau ne, ma'abocin kwarjini ne, ma'abocin kamala ne, ma'abocin haiba ne, ga farin jini, ga haske a tare da shi, na daga abin da ke ma kin gani. Wannan ta sa na zo in baki nasiha, ya Salma, amma ki sani wannan mutum yana da ɗabi'a guda uku." Ta ce, "Ya kai wannan dattijo, wane ne kai?" Ya ce, "Ni ina daga cikin mutanen wannan bawan Allah, wannan Hashim kenan." Ta ce, "Mai ɗabi'arsa?" Ya ce, "Abu na farko, mutum ne marowaci, hannunsa a haka yake, baya ruwa, baya cuta. Sannan mutum ne matsoraci, in ya ba da baya a gurin yaƙi ba a kamo shi. Abu na uku, mutum ne ma'aluli, mai yawan sakin mata, baya roƙon aure. A yi can garinsu ma ya lalata ɗabi'arsu, wanda ta sa suka hana shi aure, shi ya sa ya zo muku nan, don da ku san ɗabi'arsa ba, ya zo ya aure ki." Salma ta ce, "To, na gode." Shaiɗan ya fita. Salma ba ta san wannan shaiɗan ba ne ba. Shaiɗan yana ganin ya ci nasara. Salma ta zauna, sai kuka, sai kuka, sai baƙin ciki, sai ɓacin rai, sai damuwa, sai kunci. Salma ta tsinci kanta a wani yanayi. A gurin mahaifin Salma ya shigo ɗiban kayan walima, kawai sai ya ga Salma ta zauna tana kuka. Ya ce, "Ya ‘yata, me ya faru?" Ta ce, "Ya baba, haƙiƙa wanda za ka aura min ma'abocin kaza ne, ma'abocin kaza ne, ma'abocin kaza ne, amma wani daga cikin mutanensa ya zo ya same ni, ya gaya min, ya ce mutum ne baya riƙon aure, mutum ne mai auri suki, sannan mutum ne mai rowa, sannan mutum ne wanda yake matsoraci, ba sadauki ba ne ba." Sai Amur ya ce, "Ya Salma, haƙiƙa abin da aka gaya miki ba gaskiya ba ne ba. Ta ce, "Ya baba, yana fa daga cikin mutanensa." Ya ce, "To ki yi haƙuri, ya Salma ‘yata, duk wanda ba kya tunanin ya zo ɗaurin auren nan ya zo ɗaurin auren nan. Akwai manya-manyan Yahudawa, akwai manya-manyan wato malamai ahalil kitab Yahudawa. Arbalu ibn Qawduri ya zo filin ɗaurin auren nan, malami ne daga cikin malaman Yahudawa. Nabiga ibn Dahiyatul Yahudi ya zo ɗaurin auren nan, yana daga cikin manyan malaman Yahudawa. Duk wanda ba kya tsammani ya zo ɗaurin auren nan, kake samu kunya. Ki yi haƙuri." Amru ya fita ya bar Salma.
A wannan yanayi na kunci da damuwa, to bayan Salma ainihin Amru ya fita, shaiɗan ya ga bai samu nasara ba, ai kawai shaiɗan sai ya canja tashakkili, sai ya shiga na wani matashi. Yana zuwa ya samu Salma, ya ce, "Ina Salma?" Aka ce, "Ga Salma." Ya ce, "Ya Salma, haƙiƙa wannan mutum da ya zo zai aure ki ma'abocin kyau ne, ga kwarjini, ga kamala, ga haiba, ga shi da haske, ga farin jini. Amma sai dai ki sani ya Salma, yana da wata ɗabi'a ƙwaya uku." Salma ta ce, "Wane ne kai?" Ya ce, "Ni ina daga cikin yara na Hashim." Sai ta ce, "Me kake tafa da shi?" Sai ya ce waɗannan ɗabi'un nasa: mutum ne wanda yake marowaci, hannunsa a haka yake, baya kyauta. Sannan mutum ne wanda yake wato matsoraci, in ya juya baya a wajen yaƙi ba a kamo shi. Sannan abu na uku, mutum ne ma'aluli, mutum ne mai yawan auri saki, baya da aure. Wannan gaskiya ce na zo da ki in gaya miki, ya Salma. Salma ta ce ta gode. Shaidan ya fita, Salma bata san shaidan ba ne ba. Bayan ya fita, Salma ta zauna, sai kuka, sai kunci, sai damuwa, sai bakin ciki, sai bacin rai. Sai ga Amri ya shigo. Yana shigo ya ce, "Ya Salma, me yake faruwa?" Ta ce, "Ya baba, ya yi a ce mutum su haɗa baki? Haƙiƙa wani ya ƙara zuwan min da irin abin da na farkon ya zo min da shi." Sai Amru ya ce, "To dakata, ina zuwa Salma." Ai Amru kawai sai ya fita. Yana zuwa ya ce, "Ya Muɗallabi, ina son ganin ka." Muɗallabi ya zo, ya ce, "Ya Muɗallabi, ka fi kowa sanin ɗan uwanka shaƙiƙinka, me ka sani dangane da ɗabi'unsa da halayensa?" Ya ce, "Gaskiya ne." Muɗallabi ya ce, "Haƙiƙa yana da ɗabi'a ƙwaya uku. Ɗabi'a ta farko, wato mutum ne mai yawan kyauta, mutum ne mai yawan kyauta. Sunansa Umarul Ala, amma aka sa masa Hashim. Hashim ɗin aimin Hashama, ai daga Hashama ne, mai yawan kyauta. Shine wanda yake ɓalla ƙasusuwan raƙumai ya zuzzuba a dawo, ya ɓalla ƙasusuwan shanu ya zuba a dawo, ya ɓalla cikwi, ya ɓalla sarida, ya dinga ciyar da mutanen da suka zo ziyartar ɗakin Ka'aba. Ya Abu, in kana so ka tabbatar, ka yi tambaya a cikin taron ɗaurin auren nan, inda wanda ya taɓa zuwa aikin hajji, ma'ana ya taɓa zuwa ziyartar ɗakin Ka'aba, ka tambaye shi, zai ce ma tabbas ƙwarai da gaske a gidan Hashim ya sauka. Hashim shi yake saukar baƙi. Duk wanda ya zo Ka'aba, Makka, to gidan Hashim yake sauka. Mutum ne mai yawan kyauta. Ya ce na ɗaya ke. Abu na biyu, mutum ne wanda yake wato jarumi, sadauki. In ya tsaya a filin yaƙi baya juya baya. In kana so ka tabbatar, Amuru, ɗauki diga ka bashi, ka ce wannan bishiyar kake so a sare ba, ina mai tabbatar ma Hashim in ya karɓa zai murmushi ne, zai ajiye wannan digar, zai zo ya kama wannan bishiya ya riƙa ta haka, ya ɓallo ta ƙiƙiƙiƙi ƙiƙiƙiƙi haka, zai ɓaɓɓako ta har jijiyoyinta, ya jefar da ita, ƙura ta tashi, magana ta ƙare. Sadauki ne, ba a gaba da gaba da shi a filin yaƙi. Amur ya ce gaskiya ne. Sannan abu na uku, mutum ne mai riƙon aure, mutum ne mai riƙon aure, matansa biyu, ‘ya'yansa takwas. Kuma wannan ai wata buƙata ce ta taso da mu daga Makka zuwa Yasriba. Ai bushara aka yi masa da ya zo ya auri ‘yarka. Wani hatafi ya zo masa a cikin bacci, ya ce masa ai duk Makka ba zai auri wata ‘ya mace ba, ka ganin wani haske a tare da shi? Ai wannan hasken tun daga Annabi Adam yake ciratuwa, annabi bayan annabi, har ya zo zuwa kansa. Hasken annabin ƙarshen zamani ne. Ya Abu, to Hashim ya matsu, ya damu, yana son ya ga ɗan da ainihin zai haifa, wannan hasken ya koma jikin ɗan, ya riƙe alƙawari ga ɗan kamar yadda shi Hashim ya riƙe alƙawari ga mahaifinmu Abdumanafi. Amr ya ce, gaskiya ne, na gode. Wannan ta sa Amr ya zo ya samu Salma, ya ce, ya Salma, to na tambayi ɗan uwansa shaƙiƙinsa, ya bani labari duk abin da ake faɗa akan Hashim ba haka ba ne ba. Waɗannan wasu mahasada ne, wasu maƙiya ne suke so su lalata al'amari. Shi yasa duk aure ya fuskanci ƙalubale. Duk aure da ka sani, in dai aure ne za a ɗaura shi, to akwai ƙalubale a cikinsa. Wani auren kafin a ɗaura shi ake fuskantar ƙalubale, wani auren bayan an ɗaura shi ake fuskantar ƙalubale, wani auren ma sai zamantakewa ta yi nisa ake fuskantar ƙalubale. To kowane aure akwai irin ƙalubalensa, sai dai a ce ƙalubalen wane ya fi na wane, na wane bai kai na wane ba. To haka ƙa'idar take. To wanda ta sa Salma ta saki cikinta, wanda ta sa shaiɗan sai ya fahimci cewar bai samu nasara ba, ai shaiɗan sai ya koma ta bayan wato taron ɗaurin aure. Shaiɗan kawai sai ya mutsika jikinsa, sai ya tashakkili, sai ya shigar wato Hebron, wani babban malami na ahalin kitabi. Ai shaiɗan kawai sai ya taho, yana tahowa ya kawo filin ɗaurin auren nan. Yana tahowa, Armalu ibn Qaiburi sai ya hango shedan, bai san shedan ba ne ba. Nabiga ibn Jahitil Yahudi sai ya hango shedan, bai san shedan ba ne ba, amma a yanayinsa ya yi shiga ta babban malaminsu. Wanda ta sa kawai sai suka tashi tsaye, Armalu ya tashi tsaye, Nabiga ya tashi tsaye, suka taro shedan. Ba su san shedan ba ne ba. Yana zuwa suka buɗa matsakiyarsu, shedan kawai sai ya shiga, sai ya zauna. Ga Armalu ibn Qaiburi, ga Nabiga ibn da yake Yahudi, shedan sai ya zauna a tsakiyarsu. An gane ai. To bayan shedan ya zauna a tsakiyarsu.